Assalamu alaikum. Shekaran jiya a cikin wannan wata na March shekara ta 2024, gwamnatin jihar Bauchi ta shirya taro na malamai na ɓangarori daban-daban, Tijjanawa da Ƙadirawa da Izala 1 da Izala 2 da Salafiya, akan a zo a yi taro wanda zai kawo haɗin kai, a bar zagi, a daina amfani da mimbari wajen zagin shugabanni da kuma cin zarafi, da kuma mutum ya faɗi abin da ya ga dama. To, abin da ya mun daɗi a wannan taro shine na ga ƙungiyoyin Izala suna ta tuba daga abubuwan da su suka kawo shi wannan ƙasa, shine wannan zage-zage da gina masallatai barkatai kamar shaguna. Kaga a unguwa ɗaya ga masallatai nan tsakaninsu da juna bai fita ku ɗaya ba. To, haƙiƙa wannan abu bai fi tsallaken titi ba tsakaninsu kusa-kusa. Haƙiƙa wannan abu ya yi kyau. Idan mutum da kanshi ya kuskure ya gane, to zai fi gyarawa. Amma mu tsawon shekaru mun yi ta magana akan wannan abu, malamanmu sun yi ta yi, bai amfani ba. Ƙarshen abin da aka gano a taron, wanda ni ne na gano wannan watakila, shine cewa abin da Izala ta kawo ne yanzu ya kawo matsala a ƙasa, kuma ana neman yanzu a magance shi. Ganin raina manya, zagin shugabanni, duk su suka kawo zagin Shehu Dan Fodiyo, zagin sarakunan gargajiya na Fodiyawa, da kuma zagin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim da Sidi Abdulkadir, da raina iyaye, har ka sayi nono ka kai wa mamanka ka ce gashi ka biya ta, kai za ka shiga Izala. Duk su suka kawo wannan raini da zagi, cin zarafin waliyai. Amma abin daɗi, wai sai yau su ne da bakinsu suke Allah wadai da zagin shugabanni da raina su da cin zarafi, ana amfani da mimbari ana sukan shugabanni. Wannan abu ya mun daɗi sosai sosai. Su ne suke cewa durƙuso shirka ne, abu kaza bid'a ne, abubuwa da yanzu duk sun dawo suna yi. Don haka a sai kenan ana son haɗin kai, wanda suka kawo zage-zagen nan su janye zage-zagen su, a zauna lafiya, kowa ya yi addininsa a cikin musuluncin, kuma kowa ya yi fahimtarsa. Kai mazhaban da kake kai, mai yin ɗariƙa ya yi, mai so ya yi Izala ko Shi'a ko kowa ya je ya yi, ba zagi ba suka. Dama su suka kawo suka, su suka fara ware masallatai. Ai da a garin nan, a nan Bauchi, masallacin fada ake sallan Juma'a. Dama mu ba a san mu da yin masallatai barkatai, kuma da Ƙadirawan da Tijjanawan dukkansu a fada suke sallah. Ƙadirawa dama su ne ke tare da wannan sarautun masarautun, su ke musu limanci, suke musu malanta. Mu kuma tare da su muna bin su sallah, suna bin mu sallah, ba ma kafurta juna, ba ma zagi, muna cin yankan junanmu. Katsam sai muka ga Izala ta bayyana, tana bayyana suka kafa masallacin su a Gwallaga, suka ce wannan shine farkon masallacin musulunci a Bauchi. Ranar budewa haka suka faɗa, wannan shine farkon masallacin musulunci a Bauchi. Na ƙofar fada masallacin ɗagutu ne, ba su iya karatun Fatiha ba, suna cewa walal lalli. Suka fara kafurta yan ɗariƙa, zagin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, raina manya, raina dattijai, raina iyaye. Mutum ya ce iyayensa, mamansa wai mushrika ce, babansa mushriki ne saboda yana ɗariƙa. To yanzu alhamdulillah da kansu suke warware kansu a wajen taron. Abin da ya mun daɗi wallahi kenan, shine mutum ne da kansa ya kawo sharri kuma ya gano sharrin sharri ne, ya zo yanzu yake tuba daga barin wannan. Don haka sun tuba kenan daga yin Izala, domin Izala zagi ne. Kana cire zagi a Izala, Izala ta karye. An taɓa ce ma wani ɗan Izala, malam, ina ji a Adamawa ne, aka ce a yi wani ƙungiya na malamai ɓangarori daban-daban, a haɗa kai a daina zagi a cikin tafsirai, a daina zagi a wajen wa'azi. Sai ce, to malam, mun ba mu yi zagi na mu ci abinci? Wato sai ya yi zagi zai samu. Wani kuma ɗan Izala a nan garin ne ina ji, shi kuma aka zo za a yi musabaka na gwamnati, sai suka yi gaba-gaba su yan Izala, sai suka ga wasu cikin yan ɗariƙa suna musu kutse, su ma suna so su yi gaba-gaba. Ka ce, malam, ku fa kuna yin maulidi ana ba ku naku tallafi, mu ma ku bar mana, musabaka namu ne. To kaga nan sun gaya maka cewa harka ce ta neman abinci suke yi. In suka ce ba su yi musabaka suna samun kuɗi ba, to ku tallafofin da kuke samu na maulidin da suke cewa bidi'a ne, tunda su ba su yi maulidin ba, za su samu.
Kuma abun kunya har a ce akwai mai hankali wanda yake iya yin ƙungiyar izala ko ya shiga izala, musamman 'yan boko, abun yana ɗaure mun kai. Ya kamata yin abu duruduru ne shine za a ce ba za ka gane ba, amma duk mai hankali ya san izala wallahi ba addini ba ne. Wallahi al'azimi damfara ne da neman kuɗi da sunan addini. In ba haka ba, ka ce wa 'yan ɗariƙa 'yan bid'a ne, amma ka ɗaga bid'a guda ɗaya tak a ɗariƙa ka kasa ka ɗagawa. Ka fito da abu ɗaya wanda zaka ce wannan bid'a ne, malaman musulunci sun yarda bid'a ne, ka kasa ka ɗagawa. Kuma duk abin da kake yi, duk abin da suke yi kake cewa bid'a ne, kai ma kana yin irin shi 100%. In ka ce ba za ka yi ɗariƙa ba saboda annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, bid'a ne aka kawo sabo a addini, sai a tambaye ka annabi ya yi izala, sahabbai sun yi izala, ko ita ma bid'a ce sabuwa kuka kawo ta? In ya ce maka tarurrukan da kuke ɗin nan ba taruka ne na addini na musulunci ba, kamar irin maulidi da kuke yi, sai a ce masa kai ma akwai tarukan da kake wanda dukkansu a addini ne kuma bid'a ne, annabi ba sahabbai ba su yi ba, kamar yadda kace maulidi ma bid'a ne. Musabakan Qur'ani annabi yayi, sahabbai sun yi, duk san ku da Qur'ani ba kai sahabban da aka saukar musu ba. Da haka kafin ka tambayi mutum dalilin yin maulidi, ka gaya masa dalilin yin musabaka. Annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba, ba taɓa fitowa Abubakar da Umar suka yi takarar 60 60 suka kara ba, ko Abu Hurairah da Ibnu Mas'ud. Sannan a cikin tarukan da kuke wanda annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba, akwai wa'azin ƙasa, akwai wa'azin goron sallah, akwai taron addu'a wa ƙasa. Shugaban ƙasan da ya sauka ya matan shi ta gayyaci maulidi a fadan shugaban ƙasa, to sai aka ga wasu 'yan izala a wajen. Me ya kawo ku maulidi kuma? Sai suka ce a mu addu'an ƙasa muka zo, addu'an ƙasa ne ba maulidi aka ce mana. To ai addu'an ƙasan ma bid'a ne a inda a ka'idan karatun ku ne, domin annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Idan ka ce annabi bai taɓa yi wa al'umma addu'a ba ne, annabi bai yi addu'a ne, sai ce oh, amma an kira taro an je an taru musamman a yi, ba kai ka kawo wannan bid'an ba. Sai mu ce maka ɗariƙa ma annabi bai taɓa istighfari ba ne, ko bai taɓa yi wa kanshi salati ba, ko bai taɓa yin la ilaha illallah ba. Na ce wani ɗan izala, menene hujjan ku na yin izala? Kun ce annabi, kun ce ɗariƙa ba za ku yi ba saboda annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, bid'a ne. To izala fa? Sai ce Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku taimaki juna akan bin Allah da tsoron Allah. Sai na ce masa to ɗariƙa kuma ta'awun ne alal ismi wal udwan, shi kuma ɗariƙa taimako ne wajen saɓo da ƙetare iyaka. Na ce masa istighfari ne fa wanda Allah da annabinsa suka ba da umarni ayi, wastaghfiruhu innahu kana tawwaba, wastaghfirullah. Salatin annabi ne fa, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. La ilaha illallah ne wanda aka ce wazkurullaha kaseeran. To menene sabo a ciki? Ku kuna da sharadi da lokaci da tsari na tarurrukan ku, taron wa'azin ƙasa, wa'azin goron sallah, amma waɗan ɗariƙa bai da shi. To yanzu dai alhamdulillah sun tuba daga izala, sun tuba ko kuma suna kan tuba, ala ba su gama tuba ba. Dan duk ran da suka bar zagi wallahi izala ta kare. Izala zagi ne kawai. Sannan sunnonin da suke riko da shi raunana ne, mu ko manya-manyan sunnoni muke riƙewa. Za ka cewa kansu da suke ahlus sunna ma ba ahlus sunna ba ne, ahlus sunsuna ne. Akwai sunnan da ta kai yawan zikiri? Duk masallatansu da aka ce sun kai masallaci 11,000 ne wai, babu inda ake zikirin Allah. Wallahi dukkan masallatansu ba inda za ka je ka samu an zauna ana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kuma sahabbai suna yi hadda murya, gashi nan a hadisai. Ba sa zikiri illa qalilan, wala yazkuruna Allah illa qalilan. Duk masallatan sun nan ba a yi. In ka je kuka taru ka ce za ku yi zikirin juma'a, wallahi za su ce bid'a ne, ba su yarda. Wai la ilaha illallah ne bid'a. To menene sunna? Su sunna mai ƙarfi wajen su dangala wando, sake gemu da aswaki. Da Allah da dangala wando da salatin annabi wanne yafi? Wani sunna ya tafi? Da sake gemu da istighfari wanne yafi? Ai dukkan abin da suke dangala wando da aswaki da sake gemu, ai da istighfari da salatin annabi la ilaha illallah sun fi waɗannan gaba ɗaya. So a sai kenan son zuciya ne kawai da rainin hankali. Muna fatan Allah ya haɗa kan musulmi ya sa su gano cewa wannan ba addini suke ba, neman abinci ne. Yanzu dai sun tuba, Allah kuma ya karɓi tubansu ya sa zagi ya ƙare kenan, kowa ya yi fahimtarsa.